Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da su duka. Allah ya azurta mu aiki da abin da Qur'ani yake sanar da mu. To matsayin mu na almajirai, to yau an ce an dai mun yi neman mabuɗa, Malam Muhammadu. An ba mu karatu tun daɗewa. Sai ne mu da ya huta. Malam Shehu Ma Suleiman ya ce sai an yi karatu. To za a yi in Allah ya yarda. Kuma muna so Allah shi kwaba muna.
Amin.
Karatun namu ko suratul insani ne. A sura ta 76 ko mai ayoyi 31, wadda take labari kan rayuwar ɗan adam. An yi zamanin da babu shi, yau an waye garin Allah shi ne. To, bismillah an rama mu je.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Allah ya ce, hal yalla ata ya zo hinun, hal hinun, ko zamani ya zo, hal yalla hinun, wani zamani ata ya zo, alal insani, bisa ɗan adam. Kaga wannan duk ɗan adam ɗin duniya an yi zamanin da ba shi ba ne. Shi ne ce minar dahari, daga zamani, wani lokaci daga zamani wanda ya shuɗe, kamun shi ɗan adam ya zo, lam yakun shay'an mazkura, bai kasance ba wani abu da za a ambato har da suna. Kuma duk ɗan adam ɗin duniya wannan ya faru gare shi. Annabi Adam an yi zamanin da babu shi, aka zo aka halicce shi bayan an gaya mala'iku ko. To dukkan ɗan adam daga nan har kiyama ta tsaya har da babu, duk ɗan adam ɗin da ya zo duniya an yi lokacin da babu shi. Ka ga mu nan ba san gaya ma ba, kamar shekara 100 baya ina ji sai wasu Malam Suleiman yalla mu ne lokacin mu leƙo ba ma shi kun zo sa'an nan ba. To kaga yau ga mu ne tana tahiya ta tahiya, nan gaba kuma inda za a samu kamar 30 nan gaba zuwa 40, 50, sai a waye gari hudun nan a sai da su malam sabu su da ayyara malam Suleiman ba haka ba ne. Mu lokacin da ai ina ji sai labari, sai in akwai ƙasar Allah shi samu na gari. Allah ya ce ma an adam inna
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه وجعلناه سميعا بصيرا.
Allah ya ce inna mu da kanmu ne kalaƙanar insana, muka halicci mutum wannan da aka yi lokacin da ba shi. Min nutfatin, daga ɗigo tal na maniyi fa. Kuma ji karatu ya ce amshajin, mai cuɗanyuwa da maniyyar namiji da mace, da shi aka haɗa aka yi. Malam Muhammad duk kawo hule shi. Kuwa ai duk a gyara hulan amshajin ne. Naftalihi da aka yi wannan ɗan adam jaraba shi aka yi. Fajalnahu, Allah ce bayan mun jaraba shi sai muka sanya shi sami'an, mai ji. Kaga jaraba farko ha ba dai kana ji ba, to an samu hujja gare ka. Sai an tambaye ka jin da kai, basiran ko mai gani. Ka ji karatu ba, ga ji ga gani, an ƙare da ni, an ƙare da kai. Allah dole ka ji maganar Allah kuma ka gani da idonka. Hausawa ma suka kira ni gani. Tun kana ji, tun kana ji, ka ga yara ga su nan ƙananu, ai suna gaji ko suna gaji, suna gaji, ana cewa ga dokar Allah, ga dokar Allah, har su kai inda za su ga dokar da kansu. In ka ga mun yi zamanin faɗi aka yi, ba san abin da ake ba. Malam yau mu ne ga mu muna faɗin dokar mu da kanmu. Ka ga basira kenan, an ƙare da ɗan adam. To Allah ya sa ganin mu da jin mu ya amfane mu. Allah ya ce
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Inna mu dai da kanmu, in ji Allahu, hadainahu, mun shiri shi wancan al'insana ɗin nan, as-sabila, hanya. Kaga kowane ɗan adam an gwada mai hanya.
Gaskiya ne.
Allah ce in ma shakiran, ko dai ya gode, ya yi aiki da nuna mai hanyar da aka yi, ya bi hanyar da ya tsira, wa in ma kafuran, ko kuma ya kafurce. To kaga kaji ana faɗi kana gani, har ka zo kai da kanka kaga abu. Ana cewa maciji cizo yake, maciji in ya ciza in ba ya samu magani ba kashewa yake. Ana nan da yata sai ga maciji ya ɗaga kai haka, ya saura tsayawa za ka yi sara ko yaya. To haka doka Allah take. Ana gaya ma, ana gaya ma, kana riƙewa. Haka ya garin Allah ara malam gaishan malam Abdullahi shi ke jan karatun ana fasarawa. Ya rage. Saboda haka Allah ya shirya da mu hanya. Allah ba mu ikon biyan wannan hanya mu yi aiki, kuma Allah ya sa ya karɓa. Sai Allah ya ce to.
إنا أعتدنا للكافرين سلاسلا وأغلالا وسعيرا.
Allah ya ce inna mu dai, kana ji yana ca shi dan ya nuna ma abin ba da wasa yake yi ba. Inna mu, kamar ka da kalma ce mu ba a kai ba wanda ya kai mana can ya bugi gaban sa kenan. Ya ce to a tada na mun yi tattale irin namu lil kafiri daga kafirai waɗanda da jinsu da ganinsu da nuna hanyar da muka yi ba su gode ba suka kawuce, to mun tanada musu salasila, sarƙoƙi. In baka san sarƙa ba, ce 70 zira'a. Sarƙan nan kamu 70 ne. To dai ko da malaman sun ce na mala'ika, to ko na ɗan adam ne kamu 70, Malam Ahmadu, a sa kai kamu 70 na sarƙa. Wa aglalan ko da kuma maruruwa ko kukumi ko da maruruwa, mari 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 wanda za a cika jama'a. Ga sarƙa mai kamu 70, ga marin da ake ɗaura mutum da shi. Wasa irin kana in an yi wannan ɗaurin ha, ga wuta mai tsananin zafi. Ga munan duniya da ake gaya mana wannan fa kamar ranar ta zo. Kuma ya ɗaure fa sai Allah ce fasalu kuhu, ku sa ya cikin wannan sarƙar, ku tsumbula shi. Shi ne Hausa ko ku tsunduma shi ko ku tsumbula shi da Hausa ce ko? Kaji Allah ce bayan an ɗaure, a ɗauka a ɗaga sama a kada tsakiyar jahim wanda za a yi ba ka san malaika ba zai shiga wuta ba. To in ya ɗauka ya tulla haka sai tsakiyar jahannama. A ni ban sani ba ko ka taɓa wasa ta ruwa, ina hawa nan da aka yi ba gaɓa ga gaɓa ga ruwa cikin kwari, sai an sheƙa da nesa a yau gudu, sai an tsalle. To ka riba da wannan tsallan haka in mutum ya tsumbula wanda ba kai ka tuma da kanka, ina ga mala'ika. Kuma sai Allah ya ce gilazun shidadun. To ko dai Allah bai ce mana kai ko dai ba gaya ba suna tsanin ƙarfi ba. Kadai aka ce mala'ika zai ɗauka mutum tsumbula, ka san haka kana kai yanzu ba mala'ika ba ne, mu irin su malam Abdulhamid ga su can. A ce su ɗauki wannan yana ɗaure gashi ni yake tsammani a yi muka dunkula shi. Haba malam, eh, Allah dai kare mu malam. Eh, Allah ya ce ma gehe ɗaya ni kace a shi na mala'ika shi ba da ce kada ba, duk irin in yana so ma ya kai duk irin da zai faɗa duk ɗai. Allah shi ma kariya. Sai Allah ya ce
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
Allah ya ce kuma ɓangare ɗaya wanda aka jaraba shi da ji da gani, aka nuna mai hanya kuma ya bi hanyar daidai kuma ya yi aiki yadda Allah ya ce, shi ne al'abrar. Ya ce lalle mutanen kirki, mutane na ƙwarai, masu biyayya ga dokokin Allah da kyau da sharabuna suna sha. Sha ba har mun ka san sha ko yanzu irin wannan abin buɗe bakin da ake yi, ka je yadda mutum ke samun ruwan sanyi nan a ko ku ba kwasan su da yawa ne. To ka ji fa, ruwan ne wannan mu muka tana da fa iyan adam aka tsara wannan tsari, amma ka je da kake son ka buɗe baki. To sai Allah ya ce suna sha min ka'asin, daga gidauniya. Mun hasara ta ma gida, ka san gidauniya ko ba hukwaciya ba ma Suleiman, kun san kwaciya ko?
To ba kwanciya aka ce aka ɗebo maka ka sha ba, gidauniya. Ka san gidauniya ko sha za ka yi duk iya shan ka sai ka raga. To shine Allah ce kana mizajuha. Abinda aka cuɗanya abin shan nan ciki kafuran kafur ne. Shi ya fasara kayan shi da kai ne sai ce aina.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
In baka san kafuran ba, kafur inda ake magana ba wannan ba wanda ake samu tuwahi ba shi ba ne. Ainihin wata ƙorama ce. Ya sharabu biha ibadullahi. Bayan Allah suna sha ga wannan ƙorama. Ka je ce bayan Allah ko? To ga yanin duk duniya da waye ba bawa Allah ba. Ai duka ne ko? To amma sai keɓe wasu ya ce bayan Allah. To yawa kaji bayi, kalmar bawa wanda aka ce ma i yayi, bari ya bari, ya yi da shi ne. To wannan shi ne tsakaninmu da Allah. Amma duk Allah ce ka yi ka ƙi, to baka ɗauki kalmar bauta ba. Kalmar bawa da an ce bawa, to wanda za a sawa ta yi mai daɗi ba ta yi daɗi ba zai yi, a ce ya bari, yana son abin bai son abin ya bari, to shi ne bawa. To shi ne Allah ce bayan Allah suna sha ga wannan ƙorama. Ji karatu da kyau. Yufajjirunaha, ana bubbugo musu su hiddo abin ake yi tafjiran bubbuga kawai zuwa wannan haka ce ba zuwa nan za a yi a gino maka ba, a'a, mun kun fiye kuna na malam ka abin nan naka ni ne ko shi na an gane ko ka ji ba ya saba ma yawa, an gane ko ya saba ma ƙoraman mu nan da ake tonawa, sai an yi ƙoƙari an tace waccan tak da zumuwarta da ruwanta da nononta da giyarta da duk wani abu wanda ba na mamu yake ta abin da ta ba na a'a, wannan hadisi ne, Qur'ani muke so ka kawo ne.
Wannan
Qurrata a'yuni wanda ke sa sanyi, shekaran da ba su da ya karanta mana shi. Abinda za ka duba ido ya yi sanyi ya ji daɗi. Min qurrata a'yuni, ka ji karatu. Wannan an faɗa mana nono mun san shi, an faɗa mana zumuwa mun san ta, an faɗa mana ruwa masu sanyi mun san su, an faɗa mana ne giya mun ganta. Ba mu sha ba. To wancan abin da za a ba mu ido ya sanyi ba mu sani ne ba. Sai an je can. Kana so a sha da kai, ina so a sha da ni, to mu yi ma Allah aiki yadda ya ce. In saba ma malami na, in saba ma ra'ayina, ka saba ma malaminka, ka saba ma ra'ayinka, ka ɗauna Allah ne Allah mu je ranar kiyama a sha wannan kayan sha tare da mu.
Gaskiya.
Amma da ka ga ra'ayin malaminka ya saba ma na Allah a sha, kayan hasara. Da na ga ra'ayin malami na saba ma abin da Allah ya ce a sha wannan sha, sai dai a duniya ka ji labari. Allah ya ce.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
Allah ya ce ga bayan Allah na gari, saurara in saurara. Yufuna suna cika bin nazari da alwashi. Bakance. Na yi Hausa irin ta Sakkwatawa, bakance. Yawwa, hanzari ko? Faɗa da Hausa shi garin ta arewa. Alwashi. Ka yi alwashi ka ce in ni samu kaza zan yi kaza. Allah na jiran ka. Malam Muhammadu, ka ji karatu? Yawwa, duk abin da kace ma Allah ko kai kaɗai a zuciyarka a ramma kace ranar da na ce Qur'ani zan rubuta in kai ba ɗari so sadaka alƙur'anin farko, Allah na jiran ka. Ka ga ba sani ba ko? To bare ka furta da bakin ka, Alhaji Malam Ahmadu. To ka ji sifar bayan Allah na gari suna cikawa da alwashi. Bayan alwashi ba sai an samu abin sai a ce a kawo wani hankali, ai ko da ni samu abin, ai ina da wata lalura, ai abin ni ma talaka ne zan ci shi. A'a, ba ruwan Allah da magana. Lokacin da kai magana wani hali kake? Kana kin cika alƙawari. Wa minhum man ahada Allah la in atana min ne to wa la nakunanna. To lokacin da kai wannan alƙawalin, in Allah ya baka, idan baka cika wannan alƙawalin ba, wancan aya ta zo ta tsaya. Kuma sai ce fa aqabahum nifaqa, Kai tsaye za a sa munafunci ya zo tsaya. In ka cika alƙawari, ka shigo cikin bayan Allah na gari. Baka cika alƙawarin ba, to shikenan kalimar munafunci sai ta biya. Kuma ya ce ila yawmi, har zuwa ran da za ka haɗu da Allah. Wannan ba imanin daga wannan lokacin da ka alƙawarin baka cika ba, ya ce sai ran kiyama. Munafunci ya bi mutum. Kuma Allah bai saba alƙawari. Saboda ka ɗan uwa, mu kula da abin da Qur'ani ke magana, mu yi hattara fa, domin muna alƙawarin nan. Sai ya ce wai a yi haƙuri. Waya khafuna, suna jin tsoron yawan yinin da kana sharruhu, sharrin wannan yinin, mustadiran, mai watsuwa ne. Wai ka san watsuwar shi ba ya ɗan kowa da kowa ya gani, a'a, duk wani kullum gaba yake yi, sharrin sa ba ranar zai taƙaita. Ko gani sharrin ranar kiyama, in dai mutum ya faɗa cikin shi, to babu ranar za a ce abin yaro. In yana 100 gobe 200 ne. In yana 200 gobe, jibi 300 ne. Subhanallah, ka ji karatu ba. Kullum gaba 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 ne. To abin da yasa suke tsoron suka cika alƙawulla don tsoron wannan yinin mai irin wannan siffa. To aramma.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Bayan Allah na gari masu shan waccan ƙoramar, in ji mai ƙur'ani. Wai muna ɗa'ama, suna ciyar da abinci. A ka ji fa abin da shigo. Ba in ka samu ba kawai daga kai sai kai.
Ba sai iyalinsu kuma.
Yau fa ka ga al'amarin mu da yake fa. Suna ai Allah zai faɗa ma da za a ba. Yace ala hubbihi, bisa yana son abin a wa yake ba miskina. Wanda bai. Kuma kar ka ce a ai ma miskini ne, a'a, akwai wanda kai ya. Waya baya, bari irin na gaba, wai baya. Saboda ɗan uwa, mu mai da hankali ba fa girin girin ba zan yi aiki da Alƙur'ani. Duk ayar ta zo yayi daɗi gare ka, bai ba dai kana da ba, to akwai wanda kai biya. Sai da dino. A To ka ji ma Alhaji ce kuɗa ma sa ce.
Gaskiya ne, Malam Idris.
Eh, ko wannan ɗan abin da ake yamutsawa da maraice, in ka samu ka ɗan yamutsa ka ce makwabcinka yaya. In ka duba bai ci ba, kai ma bismillah. Sai Allah ya ce waya timan yana ba maraya, wanda ka san maraya wanda ba uban ko ba uwar. Amma maraicin ka san ya yi ƙarfi wajen uba uba. To maraya, Allahu akbar. Alhaji Muhammadu ko wajen kamar yanzu mu ko? A'a. La hawla wala quwwata. A'a, ba uwa ba uba a ce ba maraya ba ne.
Duk mu ne malam. Kamar mu da kowa.
To kaga ma su ne bada. Wai kaji. Inna lillahi wa inna ilaihi. To marayu su ma su ba da suna da. Eh, su ba su marayu. Eh, dan ka abu ya zan. Sai Allah ya ce wa asiran, kuma suna ba ribatacce, kalli ribatacce. Wanda talauci ya naɗe shi. Akwai wanda ba abin, ba asiran na tsanani na. Ku kalli abin. Ba kuɗin, ko akwai ɗan abin bashi ya gewaye. Ka tabbatar, ka san akwai lissa'ili. Kai ce, akwai wanda shi yana iya tambaya in babu. Akwai wanda sai dai ta kashe shi. Sai dai ta tambaya. To Allah ce duk a ba su. Ba kana da ba, eh, kalli wani shi bai fa tambaya, ba abin bai tambaya, kuma ka san yana so. In dai ba so da haka sai ya zo ya kuka ba. Wani ko sai dai ka gaji.
Idan tsarin Allah haka Allah ya yi shi.
Ƙwarai kuwa. Ko ba wai tauri ne ba ne, bai da iya tambayawa. Wani kuma yana zuwa ce to a taimaka, kuma kakka zarge shi. Allah san da ku. Misali, shi ma fara gabatarwa, sai ce wal mahrum. Saboda ka mu taimaka. In an gane mutum babu yana son abin, an gane yadda bashi yana son ga su nan dai. To a taimaka gwargwadon iyawarka. Allah shi mana jagora. To suka ce,
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Me suke tsoro?
إنا نخاف من ربنا
Man Suleiman, mu saurari wannan aya. Ka ji abin da bayan Allah na gari ke faɗi. Wai wannan ba ibadallahi da ake sifantawa ba. Sai suka ce inna ma yadda lamarin yake, mu dai da kuka gan mu nan, abin da muke bayarwa ga miskinai da yatiman da kuma asiran ɗin nan, nuti'imukum, muna ciyar da ku ne liwajhi Allah, ga fuskar Allah. Saboda Allah kai suke ba da.
Gaskiya.
Saboda kar ka ba da don a yaba ma, kar ka ba da ka ce wani ka je bashi muke ko godiya bai yi. A tana da ba yi wannan aiki. Nuti'imukum liwajhi Allah. Wai lokacin da za ka ba da, Allah ce ga huskata ina gani. Allah da kake sai da ka je ce la nuridu minkum jaza'an, ba mu nihin ku saka muna wata rana. Wai ka ba da ka ce yadda tana iya ɗorowa wa tilkal ayyamu ta girma, kai ma yadda ko ka zan talaka kai taimaka ko ya yanka, a'a, kai ne dan Allah, ka san Allah alƙawarin zai biya duk wanda ya yi. A haba malam, wala shakura ko godiya. Kai ba sai an za a zo a ce kai wani mun gode. A shi wanda ka ba yana dole ne gare shi ce Allah saka mana alheri, amma in ma bai ce ba, ba za ka ce to wani na baka riba ko godiya kai ba. Ba ai Allah ya madu.
Ko baka yi ba.
A'a, iya kawai ka ba da kai ji harkokinka, ka nemi dai Allah ya yarda da abin.
Illa ya ka karam kallah.
In ya gode, wajibinsa sai samu lada shi ma na gode, dan Allah ɗora mai gode. Ya in ya koyi da manzan Allah. Sai Allah ya ce ga dalili, suka ce mu da muke bayarwa inna mu na khafu, muna jin tsoron min rabbina, daga wajen Allah mahaliccinmu ne, yauman, yini ƙwara ɗaya da zai zo wanda ba a sake wani yini. Abusan yana ɗaura huskar arna kam ɗari da tsanani ran kiyama, duk wanda ka ga ya ɗaura huska gicin gicin, to kafiri ne.
Gaskiya.
Kuma wata gashi.
Kamar kiri ya sha wuta.
Ƙwarai kuwa. Nan duniya dai komai na iya faruwa, a gwada ka ɗaura huska, kar ka ce ɗan wuta ne, amma ranar kiyama dai da ka ga mutum ɗin a ta lalace. Ko yanzu jama'a suka taru, ko yanzu suka taru, aka zo aka ce akwai ɓarawo cikin wurin ana neman shi, to kawai kwantar da hankalinka.
Wanda ba ɓarawo ba, wannan ta da hankali.
Da ka duba haka mutum na haka yana neman, yana zuwa ko cikin damana ga kilmatizar ga shi yana zuwa, kamun cike kawo gare shi ne. A in kana lafiya lau malam ina so ba haka abinci ka za a ce ka yi ka hankalin da gare ka kai tun ba Allah da kana kai kuma da Allah ko da ƙara ko ba harkokin mu.
Malam, banda dai masu ƙiba.
A Akwai zuhar da ka dige ta.
Banda masu ƙiba. Ka san ba turawa.
Awa malam. Malam Yahaya, zuwa ta gaskiya an san ta. Zuwa ta da hankali an san ta. Allah shi mana kariya. Bawa
ووقاهم الله شر ذلك اليوم.
Yaya?
ولقاهم نضرة وسرورا.
Allah mai Qur'ani, Allah mai karɓar addu'a. Fawaqahumullahu. Sai Allah ya tsare su. Kaji ko Allah bana duk abin da kake yana nan ne, ya tsare su sharra zalikal yawmi, sharrin wancan yinin. Ba sun yi gurin neman haka ba, suka ce to Allah ce mun tsare su, wani sharri bai samu su. Wala qahum, ya hada su da nabaratan, kore koren huska, kyawun huska, wasu ruran da farin ciki. Ranar ba ka ma Allah aiki a ranar kiyama a ganka gicin gicin. Ka ji wasu rura kai da Allah ba da shehu yanzu kana ka bari mu suwa ta hasken rai cikin nan duniya, ba ka da kodala an waye ba kai ba da shehu ba. Mutum da bai da kodala, ga iyali ga komai, ya ga sallah sai gon cikin ɗan duhu duhun dare ya ce assalamu alaikum, a Allah ba ta malami, eh ba malami ba, ko yau ne iri na. Sai ya ce amshi nan, sai ka amsa, leda ce mai bula bula haɗe, sai da ka je gida sai ka buɗe sai kai miliyan 5. A ko mu ake sai ka aga ya dawo ce ne ko a kai ta da ka ne.
A'a, wai da Allah ya je gida. Kwana, a'a, da asuba ne ba da dare ne ba. A'a, ina ruwan gandi gandi. A'a, haba mala, an wuce wannan. Saboda wannan wai misali ne a duniyance. To ranar kiyama mi gare ka? An je wannan rana ita ce in ka samu ka samu, in ma ka rasa ka rasa. Sai Allah ce na gafarta ma, taho nan kai bawa na ne. Haɗu da su Annabi Muhammad. Ga ka ga manzan Allah Muhammadu Rasulullah, wani kawo wanda zama da Alƙur'ani kallo dai ka san in ba dan ka a ce ka mun amira bibi ba. Yaya Annabi Muhammadu ai sai ka wanda ya san sai ya kuka. Annabi Muhammadu.
Gaskiya.
Ka san kuka?
Gaskiya.
Wannan ne da ya ga Annabi Muhammadu a ce ya kuka ne. Kuma kuka huɗu ka tsammani a'a farin cikin ne ya kai ƙarshe. Kuma duk kun san wannan, duk wanda ya haɗu da farin ciki, eh, kuka. Allah shi mana jawab.
Ai malam, ai kukan nan hawayen na farin ciki sanyi gare su.
Eh? Haka ne, ƙwarai kuwa.
Amma na bakin ciki zafi.
Subhan, ai ba ɗaya ba ne kukan ma ba guda ne. Da an dibe ka an san na farin ciki, an san wanda ba shi ba. Kai yanzu uwa baka taɓa gani ba, ɗa daɗe bai zo ba, yayi balagura daɗe an yi lalabe sai da sai zo. Da kai ne ƙwarai kuwa. Ka rungume wa da kai ne ya ce shi ne ya haƙuri da ce. A ba malam haka ne. Eh, amma in aka ce na bakin ciki ne da kaya da zuba kana gani ciwon kana yake sa. Allah ya sauke. Allah shi kare mu. To mai Qur'ani ya ce aran Malam Muhammadu.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wajazahum, Allah ya saka musu, ji karatu ha, bima sabaru, da hankulin da suka abin hankuli yake ka ɗiba ka ba da. Jama'a, wallahi wuya gare shi. Ina ga mana ba wuya gare ka ɗauka ka ba da. Da in ka ba da kai ko ba za shi ba, sai dai ka san wanda ka ba. Ko bar kallon wanda ka ba ha, bar kallon shi, kalli wanda ya ce ka ba da. Sai Allah ya ce ya saka musu da jannatan aljanna wa hariran da tuha kyawawa wanda baka san iya misalin shi ba. To an shiga aljannan nan sai ya ce
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Haba ko kai ne mana mutaki'ina an kishin gida sun kishin gida fiha a cikin aljanna alal ara'iki bisa gadaje. Ma sai ma da duk aka ce mutum ya shiga aljanna. Haba malam, kaga har kai ba sai an gaya ma ba, ko yanzu mutum aka yi balaguro aka ce an taho baki an yi irin tarban nan, an haɗa komi, an sha, an sha, an sha, an ci.
Ba gado ba an kashin hidawa ga Ɗiyan hilalla ko ina.
Ce kai malam barka. Awo barkan barkan, Allah cika mana alƙawari. Eh, wani ga nan ne aljanna, wallahi aljanna ne. Subhanallah. Ran nan hirar ma malam. Ka san farin ciki babu duk duniya farin ciki kai babu farin ciki wanda ya kai a saka aljanna. Domin ka san Allah bai saba alƙawari. Bai shiga ya shiga ne.
Gaskiya.
Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka tausaya mana ya Allah. Allah ka ba mu iko mu bi dokokin nan ka sha wannan daɗin nan. Sai Allah ya ce la yarawna, ba sa gani biya a cikin aljanna shamsan rana ka kalla ka ce ka jama'a yau ana rana ana haka aljanna babu wala kan harira ko sanyi matsananci wanda ka saba karkata ya ce babu ka ba bayan rana ko baka ta kallo maka ta tada hankalinka ba ko ka ji sanyi ce ka da na ma da an buɗe rana. To babu aljanna ce ake siffanta ma fa. Saboda ɗan uwa ba wai samun ta haka kawai ba, ka ji dalili can baya. Allah ya ce
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
Ma sabo kana da ne ko wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwoyin aljanna an kusanto su daddadab. Ko yanzu ka je gidan masu akwai irin gidajen ba da inuwoyin da ake irin wani abin da aka sa a katangin a sa shi aka yi wani abun nan ya yaɗa gyara shi kullum.
Ana ba shi ruwa, ba su da ba da ruwa, mai ba da ruwa ka ɗauka musamman kawai ya bushe, ba su da su ne ɗan barki. Sai Allah ya ce wa zullila, an hore, qutufuha, abin da za a tsunka haka a ɗebo don a ci da dalilan hore. Ba nan da a ce abin ɗiba an je ɗiba ya yi nisa, a'a, Allah shi ya san wanda zai kawo shi yadda za ka ɗiba lafiya ɗau. Ba yaran na sunan tun ba ne da kana ya karo da ya ce tun shekarar da yake ya fara wani baki baki ne ka ƙwace irin ayaban ne ta fara sa matsala. A'a, wancan lafiya launi hankali gare ka, kuma wanda kake so shi da kake ci. Kuma in ka tamna abun na manyan malaman ƙarfin farko na biyu in ya biyo ya fi daɗi.
Wata aya. A to malam, ko na abinci in kana marmarin shi ka samu daɗi.
Ba ta ka ji ba Amadu ba da ke tambaya ya ba Amadu, wai wace aya ta ce in Allah ba ka ji azaba ta an kai kan jiya ta yau ta hita jiya Ka daɗin fa.
Azaba aka ce.
Ni'imar ma haka take.
To na gode Alhaji. Hani'an hani'an, ka ji ba da daɗi, hani'an da daɗi. Allah kamar haka ya Allah. To aran Malam Muhammadu.
ويطاف عليهم بآنية
To.
بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير.
Wai dawo ana gewayawa alaihim akan ya aljanna, gewayawa ake, gewayawa ake da kai da matan ko da kuɗinka ya yatin da ƙwariya wata gidauniya min fillatin ta azurfa, in ji Allah, wa akwabin da kwab kwab. Ka gani ko a kewaya da wannan gidauniya ita ke buƙata ga kwab in so aka tsaya ma dan daidai iya kake so ya kake so dai ga sunan dai kana ji wasu kwab ɗin ƙawari na tangaram. Ka san tangaram? To shi wannan fa tangaram namu da muke gani, shi na Allah ya yi ƙarfin ƙarshe tashi.
Ya ai su ne duk suke misalai da shi malam.
To ɗan ƙara gaba kai.
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Ba sabo sai ka iso kusa gare shi, in yi kuskure ka ja kunnen shi. Ƙawariran ko tangaram ce min fillatin na azurfa ƙaddaruha, kaji Allah ya ce ya gwargwade ta, ya tsara ta a ƙadirar gwargwade. Kuma banda shi ba wanda ya san misalin wannan gwargwade ba. Ka samo ƙwararre a ce wane ya iya, wane ya iya, wane ya ku zo ku tsara abin.
Kamar da azurfa ma karau bai yiwa ba Allah.
Allah kaɗai a haka. Kuma ciki ake shan ruwa fa. In ma miye Malam Muhammad ake sha da shi ake ce kace ma yaro wanda yaron ba girma za su yi ce sun kai ka taɓa sani aiki ba na bana bani. Kullun yaran yara ne.
Su marmarin da suke sa su aikin.
Allah kamar to ka dan ya sabanin na duniya in ka aikai jiya ka aikai jima ai ka jima kaɗan ce kai
Sai kaiwa.
a da ya ma ka hito ma.
Yake laɓewa.
To shi na lahira ba haka. Kada shi da ƙwarai ba ce wallahi ni kullum ni ke ake aiki. To shi wancan na lahira ba haka ba.
Shi murna yake shi.
To ƙwarai kuma hau dano aka ce samari, kaka ce mata ne. Samari ha wildanu ha kullum samari ne. Kai da nan gaban mu kullum samari ne ba ran da su girma a ce ya kai inda yanzu ka bar aikin shi, kuma wannan zama haka shi ne daidai da shi. In ji Allah.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Akwai wata ƙorama daban wadda ita fa ba ana ambatonta da wancan suna ba ne, wasu ƙauna ana shaɗa su biya aljanna ƙasar wata gidauniya ta daban kana mizatuha zan jabila, abin da aka cuɗanya kayan ni'imar ƙamshin janzabila. In baka san shi ba gashi na ana da labari Allah fasara kaya ne.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Ainihin wata ƙorama ce dan da Malam Muhammadu ko Alhaji Malam Muhammadu kai mutu ba. Fiha cikin aljanna tusamma ana mata wani ambaton sunan ta Salsabila. Malam Shehu.
Insha Allah gaskiya.
Da janjabila da Salsabila da sunanta ne. Amma dan a hito ma da sunan aka ce ambaton ta ma aka yi bancin janjabila ana cewa Salsabila.
Suka ce ruwan tuhore ne.
Eh?
Ruwan tuhore. In an ka kurɓa guda shekara 1000 ake wa mutum kuma su kullum su
A mutu aljanna aka mutuwa wannan magana ta aka mun goge ta. A malam Ba a tambaye su ta. Dama babu ta alaji. Ƙwarai kuwa. Kayan ni'ima ne, ni'ima ne shi Salsabilu. Sa a sha da mu ya Allah.
Ya Allah.
Sai Allah ya ce.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Ni ban yarda da wannan kira'a ba kuma ko mansura ne. Allah ya ce waya uhu yana gewaya alaihim kan yan aljanna wuldanun yara mukhalladuna ababen dawwama suwa kullun yaran ne. Allah ce ka tsaya gaya ma yaran ne in baka san su ba idza ra'aytahu lokacin da ka gansu in hasibtahum ka zace su lu'lu'an lu'lu'i ne mansura abin wasa.
Gaskiya.
Saboda tsaba kyawun yaron.
Allah.
A'a, ya mana ai ga ina gaba.
Ga nan gaba.
Mai gidan na nan gaba malam Alhaji Malam Amadu. Wannan ba yaron ne saboda ka da nuna maka ko yanzu ka ganin su Malam Muhammad in za su wannan taron nasu ɗan bariki sai an zaɓo. A'a ba ya zaɓo ko gashi nan dai. A'a sai an zaɓo. Kuma sai an yi sutura wanda da ka duba an tsara.
Gaskiya.
Kash sai wasu Malam Muhammad in suna da tsari sai su ɗauko ‘yan mata ba abin sa hijabi. La hawla wala quwwata illa billah. Nan dai kuka ɓata taron nan kuka ɓata taron. Ƙwarai kuwa amma fa sai an zaɓa. Ƙwarai ba da ko irin wanda ka sai an duk wanda da kai da ya aje baro inda kallon ma nashi ba haka ba ne. Kamar kai yanzu wani haka iya kama ruwa sai ka ce kai.
Kuma sai ma an karanta shi su malam.
Ƙwarai ha kai yadda za su aje abu la ilaha illallah har Malam Muhammadu wani da ya kama ruwa fa sai dai dole in babu su ruwa sai ka sha haka. Amma wani
Ko ba ka jin kishirwa.
dan shi malam kaji to Allah ba mu iko a sai dai sutura ta ƙwarai akwai hannu Allah da san Allah ya jagora. Sai Qur'ani ya ce Malam Muhammadu.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Ka san ya daɗe bai karatu ba to ga shi.
Shi ko malam ɗai ɗai ke
Eh sai nake ka jami'an abin sai kana na karatu ne na Fulani.
Ina mala hada kai na hila su ake.
To sai Allah ya ce wa idza ra'aita idan ka duba ka gani sama can cikin aljanna ba ra'aita na'ima ka ga ni'ima wa mulkan ka ga mulki ka dura mai girma. Duk duniya mulkin da zaka samu bai kai wani ɗan aljanna ba.
Ai ƙare na Amerika.
A'a babu. Ai ɗan aljanna ma ya iyaka mulki.
Wai ka san wannan yanzu ga duniya ka amince maka nan.
Eh.
Ka gane ita ce ke iko duk duniya gaba ɗaya.
Subhanallah. Ha? To na ɗan aljanna wuce. Kuma mai magana ba mai aljanna ne ke magana. Yace wa idza ra'aita samma ra'aita mulkan sai ce kabira. A harkar lahira ba irin ta duniya ce. Wallahi ɗan uwa mu dai matsa, a dai matsa kaka ga ƙarancin ɗan ka ka samu karatu ta haka karatu ne. A matsa ne da aiki ba an gaya ma ba aiki. Aljannan nan dai in Allah ya so in dai an mutu ana aiki bisa tsarin Allah to sai an shiga. Malam Umaru wannan wurin da ka gani gari duk ba mu tashi. A kai wannan ba kai ai ka san komai dalili.
Mun san dalili.
A haba lahira. Ba ku barbara da ka mutum da barbara lahira. To ni dai kuma ba. Allah ya kare mu. To sai ce
آمين ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Allah ya ce aliyahum saman su abin irin hular su ko man samu hular su shine saman su ko rawunan su duk wani abu da ake dorawa sama siyabu sundusun tufafi na sundus hular kaɗai ta ishe ka kallo kaɗa dan shi wannan duniya in ba haka nan in ba abin ba ga dai yan ku zaɓo na ta ƙarshen ku ba malam Suleiman.
Tangaram ake.
Kai kuma ka biya. Allah ka kuɗi ka biya. Wani da biya. A zaɓo wata a ita ta ƙarshe wanda da an duba su malamin su. A malam ka malam ka malam ai so aka yi ka ɗauko wanda a ita shadda ma sai ita. Ka zo ka kawo malam. Ai kai da kanka an ga malamin ka cikin wata riga ba ka jin daɗi.
Gaskiya.
Kana gaya mana ƴan uwa in Allah sa akwai abin in akwai abin in akwai abin.
Kuma a ba da abin.
Ha?
In akwai abin.
Ai kuwa.
Sutura ake so ka fara, ka ji irin su ba 'yan aljanna, ka sai ta kirkin. Ka ce malam kusa ku zo wurin wa'azi. Shadda wanda ba ku ka ga duniya da wani tuwarin shadda su ne na ƙarshe. Ko akwai wanda ya yi su, ma samu kuke labarin.
Mu dai ga namu da Afirka da yanzu dai babu kamar
Babu kamar shadda. A kamanta ne? Yace kamanta ne da muka je Makka? Kaf! Ka san kaf! A Ka'aba ni duba babu wanda ya kai Alhaji Adamu sutura mai irin ta shadda ta gari. Wallahi muna nan ka amma a musulun da can inda ƙarshe yake Arfa, sai da Balarabe ya kama ya taɓa haka, ya ce wa gaya ba. Sai da ya kama riga haka ya taɓa. Amma ka san wannan su irin wannan shi. Ai malam talauci ma kai malam.
Kenan su can ba su da ita ko ba su da shadda?
Shadda malam. Balarabe sai da ya kama haka ya duba ya taɓa.
Ka san kowa da wajen nashi.
Abin malam. Saboda haka ɗan uwa, in akwai halin, wai wanda da gani duka abin ne, duk abin ne, in akwai abin. Ka ga kullum malam kai wanki kullum sai kullum. A talauci ne. Har muka je muka dawo kai ka ga jawo wanki. Tsakani da Allah, masu da kai ka ga wanki. Amma mu kwana biyu ba uku. Laifin Allah raba mu da talauci. Billahi har muka dawo shi bai kai wanki ba. Ka mace ni ina biyar da abin. Wanki dai, wanki dai, ban ga inda ya wanki. Ko dai, amma mu kullum an kwana biyu ga ga sarkare. An ɗan tsaye cikin gida ko ka kalu sai ka da arba ya bushe. Kai, talauci malam, wallahi raba mu da shi malam. Wallahi malam, abu Allah ya sara ku ta mu. Ai ka ji dan aljanna ya ce, kudurun kore kore. Wa istabraqun da tuha mai walƙiya mai haskakawa. Duk dan aljanna ake sifanta ma. Wa hullu sun yi ado a sawura na manturuka. Kaga an ce an dage ko mantur irin da kirkin da kaga saboda haka ina gaya ku ji wannan da ake in nan akwai kuɗin ka sai na ƙwarai in mantur. Ba ka ga wai an kawo salula an ce wai an wuce da mantur ba kai ado ne in akwai kuɗi sai na kirki na zinariya mai kyau ka sa. Kuma kake da kai ɗinki ɗin na waɗanda mai rihe shi. Ba haka ke ba. Inda ka ji Allah ambace shi da hili yake.
Ka bari makiya su gani.
To, kai dai ya binka dan Allah. Na wuce wuri. Min fillatin na azurfa wa saqahum rabbuhum. Allah da kanshi ce na sha da su. Sharaban wani abin sha ɗahuran mai tsarki, wanda tsarkin Allah kaɗai san iyakar shi.
Gaskiya.
Allah ya ce,
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
Inna haza, kaga wannan kana lakum jaza'a, sakamakon ku ne, sakamakon ku ne. Wai ka ji fa Allah ce wanga sakamakon ku ne. Ka san ma me da ma sanin ba aikin nan da ya ce su sun yi, suka haƙure suka yi. Ya ce wa kana sa'aykum mashkuran, aikin ku abin gode ma. Ka ji Allah da kanshi ya ce na gode ma abin da kuka yi.
Abin karɓa ne. Gaskiya ne.
Duk wanda ya shiga aljanna, aikin da yana Allah ya yarda da shi.
Gaskiya ne.
In Allah bai yarda ba da aikin ba, bai karɓa ba ne ma. Saboda haka inna ma ya taqabbalu Allah,
Haka take.
Kunya tsoron Allah shi ke sa Allah ya karɓi aiki. Ka yi abin dan Allah, ka yi abin dan Allah. Kuma ina ƙara tunatar da mu inda mun zo nan wurin. Alai malamar ruwan isha'i ko?
Gaskiya.
Ha? Ka sai da ko isha'i? To, wata rana ba ita ce ta ƙarshe.
Haka ne.
Kuma wannan karatun da muke yi, kansa cikin kanka akwai radda za a yi ba da kai ba, ba da ni ba.
Gaskiya.
Mun gani ma.
To na ƙarshe.
Mun gani.
Ka san wani wanda suka rasu nan, su manzo Allah ma sun yi wa'azin ƙarshe. Sun yi azaharin ƙarshe ko da asarin ƙarshe. To sa cikin kanka in ka zo sallah, yana ta ƙarshen ce. Duk wanda ka ga ya mutu ya bar wata sallah, ya yi wata bai ga wata ba, ko ya lura yake. In ka yi azahar, sa da la'asar. Sai wannan ke sa tsaya ka yi na ƙwarai yadda na ƙarshen ne.
In ka yi wani azumi ba ka koyon wani.
Sai ka raga. Sai na raga. Mala Yahaya, ba kullum ba ne. In ma karatu nan ka ɗauko tsaya ina ƙwarai yadda na ƙarshe ne. Saboda haka komi za mu yi ɗan uwa, komi za mu yi, yi abin dan Allah yadda na ƙarshe ne ba. Ka san kullum kana roƙon Allah ya sa ka mutu a aiki na, to kar ka ce karatu kaɗai, kar ka Ce sallar kaɗai, duk wani abin da za ka yi sayan da na ƙarshen ne.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Ina gaya mana.
Tabbacin
Ba kullum ba ne za ka shiga gida ka hito. Ba kullum za ka hito da gidan baka koma. Wata rana hitar ta ƙarshe ce.
Wata ran sai an yi
La ilaha illallah.
Ka shiga da lahiya, ka fito in Allah ya sa haka ne da lahiya. Ko kwantawa za ka yi, ka san kaliman da aikin ne kake kai da kamun ka kwanta. Ha? To, inda gani ya Allah shi mana jagora. Ya Allah, Allah ka sa aikin ƙware ne ƙarshen rayuwa.
Amin. Amin.
Domin in ka dan duk abin da za ka yi in mugu ne sayan lato wannan na sa ka fasa. Yalla wannan aikin ka ɗauki kullu a nan gaba zan tuba a sha yana yi cikin aikin za ka mutu.
Gaskiya ne.
Amma in ka ɗauke shi, ni tsoron ka da ke ya Allah, na san halinka. Domin ɗan uwa, Allahu akbar.
Gaskiya ne.
Muna na taɓa wannan wa'azi kuma sai na ƙara koyo. Muna can birnin Abidjan, wanda suka san dai Abuja sun san bodin daji, bodin Salihu. Muna wa'azi wata rana, muna kawo irin wannan abubuwa don mutum ka ji tsoron Allah, yana yiwuwa ƙarshen ne. Sai wani ya ce malam tsaya ga ba ta magana, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun san kudan da ko? Mu ƙauya mun san kudan da. Ku ya samari ɗan birni mun san kudan da. Ɗaki na laka, waɗanda aka lallaɓa laka sai ya zama kamar matsayin ɗaki. Can ƙauye ake yin shi.
Kamar hewa ake yin shi.
Namiji da iyalinsa suna kwanciyar aure, hadari ya zo, kudan da ya zo make su. Ya ke tsammani inda sai ce malam a to kaga ba ta shi ta halali ba, amma me aka yi? Kudan da ya zo mace su. Haka aka tafi. To sa cikin kanka in kai ne yalla wannan ta halarce, to in ta haramun ce ba an je lahira da ni.
Wuta gaskiya da zina.
Nan da ɗaɗɗun garin nan, wannan a jasar ke magana, da ɗaɗɗun garin nan kamar shekara daga conference doke wanda suke nan garin nan wajen, da wai nan wajen ne, nan wajen.
Gane.
Kai na san da zancen.
Akwai inda mutum je ɗakin karuwa ya mutu, ni na leƙa da ido na gani nan wajen.
Ai ɗan shi ma suka ƙara tona mai asiri malam, inda ka san zancen in ka
Ban sani ya dai an dai gaya mana muna wajen.
Ƙwarai.
Muka taso a na san ba, ban ma san cewa wala, amma tasowa muka yi dan mai wa'azi ka gani aka ce ya ni. Muka zo sai da muka leƙa bisa katifa karuwa, ba gado ba ne, katifa ce a ce ya mutu.
Tatta ta je ta ga ɗan shi ta ce mai a ruwa asiri. Ranar wanka ba kuwanci ta ce baban ku mun daɗe tare.
Ai.
Amma Allah mai cikawa gida na. Yanzu ku tai ku je ku nemo mota.
Ku ɗauke.
A ɗauke shi a kai likita. In kuna so ai kwasta a gani akwai abin da aka bai can a gane. Amma ka ku tara jama'a. Sai babban wani ya ce fat. Su ba su yarda ba.
Sai da muka zo mu da can ƙasa.
Ta yi ta yi kana ya ce in ko ya ce a sai da ka zo ka tona asiri da nan da kowa tabbata abin da.
Sai da muka zo muka leƙa malam Suleiman. Haka ba mai wa'azi bai so ya haɗa mai yadda ka aiko sai da ni leƙa da wani ƙalle an shi sama ko ba haka ake shiganta.
Ƙwarai ko tun da aya ce.
Kamar ƙarshen.
Mutum ya karanto ta.
Jama'a, ƙarshe fa mu yi hatara duk abin da muke yi, kar ka tsammani kamar gobe kana nan, musamman mu tsohi da muka kusa mutuwa, dan samari suna ganin ko su ta yi. To na to kai.
Haka nan ne magana.
La tadru ayyukum aqrabu lakum.
Kai ne ka san.
To Allah shi mai jagora. To arama Malam Muhammadu, inna hadha ka ɗauka da sa'aikum mashkuran.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا.
Allah na ba da labari ga bayan Allah, yana ta faɗa yana gaya wa manzan Allah, sai ce inna mu manzan Allah na hannu mu ne, inna mu na hannu mu ne, nazzalna muka saukar alaika kanka alqur'ana, wannan abin karatu, tanzilan saukarwa babu ne ɗauke.
Wato mai ba da wannan labarin.
Wannan qur'ani da ke da wannan bayanoni mu muka saukar da shi.
Gaskiya.
Kai jama'a, kai jama'a, qur'ani ya isa har Allah ce ni ne ni saukar da shi.
Kuma saukarwa.
Fasbir.
فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
Aka ce manzo Allah eh fasbir, ya haƙuri li hukumin rabbika, hukuncin Allah. Duk hukuncin da ba na Allah ba kaka haƙuri gare shi.
Gaskiya.
A addinance.
Gaskiya.
Tun daga aiko manzo Allah har kiyama ta tsaya, duk hukuncin da ba na Allah ba In dai a addini ne kakka yadda da shi. A nan manzon Allah fasbir li hukmi rabbika laqad kana lakum fi rasulillah.
Gaskiya ne.
Don ɗan uwa yana gaya mana, ba ka ce za ka aiki da Qur'ani ba, ni ma na faɗa ko ya jiya ko? To a taƙaice duk aje ba ka musulunta ba, eh na musulunta, to me da hukuncin Allah. Ya yi min daɗi bai min daɗi ba, ya ma daɗi bai daɗi, ya ka ce Allah ya ce ya tsaya kawai.
Ƙwarai. Ye.
Alhaji Malam Muhammadu.
Ba mu ikon.
Ba hawa girin girin ba, ba hawa ya tagare ta ba. Abin kai hankulin nan da ka ji Allah ce ya saka ma saboda shi, kai da kanka ka san kai hankuri. Ga wani abu kana so ne amma Allah haramta sai ka zo don ka da aljanna.
Saboda Allah ka bar shi.
Sai ya ce wala tu'i, ka kai biyayya minhum da gare su wa asiman mai laihi au kahura ko ne gaba ɗaya ya tsari kafin ke. Shi wannan Qur'ani ɗan uwa akwai bayani inda mun zo wurin saukar Qur'ani. Ba an saukar da shi ne ba dan Lailatul Qadr.
Ƙwarai.
Shekaran da malam Sabo ya mana bayani kai. Lailatul Qadr daren wanda aka saukar da Qur'ani kenan. Na ga malamu da daga lokaci. Shi Lailatul Qadr an yi daren radda aka saukar da Alqur'ani. An gane karatu?
Ƙwarai haka yake.
Ɗauki ma bai wuce ba. Ba shi ne ake faɗa ba.
Ƙwarai.
A?
Ƙwarai.
To bi me ake madare tun da magaribar ga ta faɗi, tun da rana ta faɗi magariba ta shigo ko? Ba daren muke ba. Ga yamin wani dare ne zai zo ba wannan ne da baka saba yi ba. Alhaji Malam Suleiman, akwai dare da zai zo cikin wani dare. Haka ne, ni mamaki nake a cewa ka san arne ba wai musulmi mai sallah ba, har arne ma ya shiga cikin daren Lailatul Qadr. Amfani ba ta da gare shi. Shi Lailatul Qadr ma misali, a ɗauki ma akwai shi koyau misali dan kai saurin ganewa. A da shi da ganin manzan Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma ina ma bayani ka hankalta da hankalta.
Na musulunci.
Shin yanzu jama'a ba ka ji kullum a ce Allah ya samu ga manzan Allah ba?
Ƙwarai ko.
To ka ga manzan Allah da imani shi ne ke sa ya amfani ka.
Gaskiya ne.
Domin ai kafiran Maka sun ga annabi.
Ƙwarai.
Suka zamana.
Shi kenan ɗan aljanna ne. To Lailatul Qadr annan Makka ba yi radda Alqur'ani sauko ba sa nan. Me amfanin Lailatul Qadr a wurin su?
Ɗan wuta ne kuma da. Gaskiya.
Kawai kana cewa Allah ya samu ga Lailatul Qadr, ka gan shi da rana ta faɗi an shiga dare. Ɗauki kullum, ɗauki ba ce cikin Ramadana ba, ai ɗauki yau ma akwai shi misali ne maka tun da rana ta faɗi ana nan cikin shi.
Gaskiya ne.
Ba wani dare da zai zuwa ba, malaman mu suka gina suka ce shi ne Lailatul Qadari can ana in ya zo, wai in ya zo kana ga itace na sujada, karnuka ba su haushi, shi ba sanyi ba ba zahi ba. Haka yake rubuce.
Wa faɗa musu haka?
To da magariba da dai rana ta faɗi Malam Suleiman an shiga dare.
Gaskiya ne.
Kuma dare ne bai wayewa sai matsala ilfajari da alfijiri ya ke to ana nuna ma dare zai bace wajen uku.
Gaskiya ne.
Abin da ake ta neman shi. Saboda Allah ni abin ma ko sai kai zaune kana tunani Allah ya samu gane Lailatul Qadar, ka gani ka ga daren. Amfanin ganin daren koyo za a yi shi idan kana da imani.
Eh.
A alhamdulillah malam. Eh, duk muna can muna ta bidan shi.
Kazalika kuntum.
Mun yi bidan shi ha.
Ku ko kuka
Muna da dare muna kana tashi wai Allah ya samu ga Lailatul Qadari har a ce to lokaci kaza daren zai zakuwa. Kamar wani dare na cikin dare bai zo daban, ga daren ne kana cikin shi ba, ka yi sallar isha cikin dare, ka yi magariba cikin dare, ka ci abinci cikin dare, ka bayi kwana cikin dare, ka farka cikin dare, amma kana jiran wani dare. Haɓa ɗan uwa.
Wala wanda ya nisa bai jin kira ba.
Kai malam, kowa yana jin kira. Sai dai karɓawa an da wuya. To daga yau ka waye in daren Lailatul Qadar ke nema ka gan shi. Ba na ka gani in kullum yana zakkuwa, ba na ka gani, ba na ka gani, kullum sai ka gani. Shin ni amfanin ganin shi imani? A akwai kai Allah ya amfane mu da abu. Mu da abin ke roƙo duk alherin da zai zo Allah ya sa kana da imani kana aiki na gari lokacin zai amfanin ka.
Gaskiya.
Ana shi da jagora lokaci yayi Malam Ali Muhammad. A minti 3 kawai ai kai da kama wannan ayar. Ba ta kawai nan ya isa. Abinda aka ji daidai sarƙar lawal azim.
Ku fasara na aya wa da kursi wa rabbika. Bukuratan wa asila.
A sabon karatu ne malam Sabu'u. Eh, sabon karatu ne, ai haƙuri. Abinda aka ji daidai Muwafaqa daga Allah, an ga kuskure ko ƙarancin ilimi ne, ga malamin nan zaune ne. Kun dai shi a tun da Ramlaka suna ta bamu. Allah ya saka da alheri, sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum.